Ga kanin labaran duniya. A Najeriya, yayin da sallah karama ke karatowa, an shiga tankiya a jihar Kano da ke arewacin ƙasar a game da hawan sallar da aka saba yi, duba da yadda sarakunan biyu ke shiri a kai. Rundunar sojin Uganda ta ce dakaranta sun kashe mayaƙan 'yan tawayen Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sama da 200 a cikin mako guda. An fara tattaunawa tsakanin Amurka da Rasha akan rikicin Ukraine a Saudiya, inda ake tsammanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. To ga labaran daki-daki. Mazauna birnin Kano da ke arewacin Najeriya sun shiga halin fargaba yayin da hawan karamar sallah ke karatowa, bayan da ɓangarorin biyu da ke takaddama da juna kan sarautar birnin kowanne ya bayyana aniyar gudanar da hawan. An ambato gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da umartar sarakunan ɓangaren Muhammad Sunusi na biyu su shirya hawan na sallah, yayin da daga bisani ɓangaren Aminu Ado Bayero suka fitar da sanarwa kan hawan sallar na bana. Daga Kanan ga rahoton wakilinmu na Abubakar Abdulkadir Dan Gambo.
Mazauna jihar ta Kano na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da cikas ɗin da hawan ke samu a kowace shekara, inda wasu su ke ganin fasa hawan shine mafi alkhairi.
Bayan da za a ce gwamnati biyu ta haɗu a guri kuma da saɓanin ra'ayi a ce za a zauna lafiya.
Son samu duk su haƙura da wannan al'amarin. In kuma abin ya kai kowa yadda yanzu kowa ya nuna cewa zai yi, ni a gani na kamata ya yi ita hukuma ta shiga ciki ta dakatar da abin ma gaba.
Yayin wani taron shan ruwa da gwamna Abba Kabir Yusuf ya gudanar da sarakuna, ya umarce su da su fara shirin gudanar da hawan sallar na bana domin ci gaba da raya al'adun jihar mai dogon tarihi.
Wanda aka san mu da su a ƙasar nan, a faɗin Afirka, a faɗin duniya, ba za mu bari su salwanta ba. Saboda haka muna kira ga hakimai a fito a yi hawan sallah.
To sai dai a gefe guda hadimin sarki Aminu Ado Bayero kan harkokin yada labarai Khalid Uba Adamu ya ce shirye-shirye sun riga sun kammala wajen gudanar da hawan sallar na bana.
Kwamitin daba da ake da su a fadar mai martaba sarki su suke tsarawa, daga nan kuma sai a tafi mataki na sanar da hukumomin tsaro, kuma shirye-shiryen Allah da sun yi nisa wajen gudanar da hawan sallah, insha Allah ba fashi.
Ko da shekarar da ta gabata an sami irin wannan takaddama kan batun hawan sallar a Kano, inda daga ƙarshe rundunar 'yan sandan jihar ta haramta hawan saboda dalilai na tsaro. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda an sake samun wata fashewar bututun iskar gas a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, wanda ke yankin Soku na karamar hukumar Akuku-Toru ta jihar. Rahotanni sun ce fashewar ta auku ne da tsakiyar daren Lahadi 23 ga watan Maris, inda bututun iskar gas mallakin kamfanin LNG ya kama da wuta. Wannan ne karo na uku da ake samun fashewar bututun mai a ƙasa da mako guda. Kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan a cikin watan daga cikin dalilan da suka sanya ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar a makon da ya gabata. Gwamnatin jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya ta tabbatar da tsayewar fursunoni 12 daga ɗaya daga cikin gidajen gyaran hali na gwamnatin tarayya da ke garin Koton Karfe na jihar, inda ta yi zargin akwai hannun wasu daga cikin ma'aikatan gidan gyaran halin bisa yadda fursunonin suka tsere. Honorable Kingsley Fanwo shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar, kuma ga abin da ya shaidawa RFI Hausa.
Incident happened at about 1 a.m. this morning, and it was a case of
Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na daren jiya, inda su fursunonin suka tsere daga gidan, amma daga bisani jami'an tsaro sun yi nasarar kama ɗaya daga cikinsu. Yanzu mutum 11 ne muke nema. Ba ma son mu yadda da cewa tserewa suka yi, domin babu inda aka lalata a gidan gyaran halin. Yanzu haka bayanansu suna hannun jami'an tsaro. Ba ma so ne mu bayyana ko su wane ne, gudun kar hakan ya kawo tasgaro a kama su. Mun dai kira ga hukumar gidajen gyaran hali da kuma hukumomin tsaro da su yi bincike tare da hukunta duk wanda aka samu da hannu a cikin wannan al'amari, domin muna zargin akwai haɗin bakin wasu daga cikin ma'aikatan gidan. Muna kira ga jama'a da su taimaka wa jami'an tsaro da duk wani bayani da suke da shi da zai ba da damar kama waɗannan ɓata gari.
To security agencies to help in apprehending those criminals.
Fassarar kalaman Kingsley Fanwo, watan kwamishinan yaɗa labaran jihar Kogi a tarayyar Najeriya. Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta yi kira ga malaman addini da su guji furta kalaman da ka iya tayar da fitina ko haddasa rarrabuwar kai a cikin al'umma a lokutan wa'azi ko fatawa da suke gabatarwa.
Sakataren ma'aikatar ministan cikin gidan ƙasar ya isar da saƙon yayin wata ganawa da ƙungiyoyin malamai da na sarakunan gargajiya a birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar. Sheikh Abbas Yahaya malamin addinin Musulunci ne a Gadas da ke jamhuriyar Nijar.
Gaskiya wannan tattaunawa da aka yi, mu za mu cewa muna so a cikin ƙasa da ma ana yin irin waɗannan abubuwa. San an ce in ana gamuwa ana tattaunawa, baki yana gamuwa, to abubuwa ba su lalacewa. Na ɗaya, na biyu kuma duka aiki na duniya ba malamci kawai ba, yana da doka, yana da tsari, yana da kuma dacewa ma, tunda ba kowa ba ya kamata a ce yana gudanar da shi. Don ya kamata a gamu a yi san irin dokoki da tsare-tsare wanda mutum za amfani da su wajen isar da da'awa ko kuma kira na musulunci. Wannan yana da kyau haka nan gaskiya. Amma a bisa irin wannan tsare-tsaren mu akwai shawarwari da muke badawa wanda yake idan an yi amfani da su to an fi a cimma burin da ake nema in Allah.
Sheikh Abbas Yahya ke na malamin addinin Musulunci a Agadas ta jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai Mali, inda wani mai rajin kare hakkin ɗan adam ya zargi hukumar leƙen asirin ƙasar da kama masu adawa da gwamnatin ƙasar ba bisa ka'ida ba. Suleiman Kamara, shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Defenders Network a ƙasar, wanda ya bayyana haka, ya buƙaci a sake fasalin hukumar, wadda ya ce ita ke kama masu mabambantan ra'ayi ba bisa ka'ida ba, tare da kafa ɓangaren kotu a kuma cikin hukumar. Jam'iyya mai mulkin Kamaru RDPC na bikin cika shekaru 40 da kafuwa a daidai lokacin da ake shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar a watan Oktoban bana, bayan da ta bayyana shugaban ƙasar mai ci Paul Biya mai shekaru 92 da ya shafi shekaru 43 yana karagar mulki a matsayin ɗan takara. Ga rahoton Nasiru Sani.
An dai kafa jam'iyyar ce a birnin Bamenda, yankin arewa maso yammacin ƙasar, a ɓangaren masu amfani da turancin Ingilishi a shekarar 1985. A wannan yanayi dai shugaba Biya na kan karagar mulki a shekara ta uku a yayin da ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta. A baya dai Biya ya fuskanci dambarwa irin ta siyasa wadda na farko ya shafi ubangidansa, tsohon shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo, wadda ta hanyar yin murabus daga shugaban ƙasar Biya ya ci gaba da riƙe madafun ikon UNC, jam'iyya ɗaya tilo a wancan lokacin. An kafa jam'iyyar RPDC ce watanni kalilan bayan ajiye mulkin shugaba Ahidjo, wanda ya baiwa Biya damar ɗarewa mulkin ƙasar a watan Afrilun shekarar 1985. A shekarar 1992, bayan da aka koma siyasar jam'iyyu da dama, sai jam'iyyar RPDC, wadda ita ce kaɗai a baya, ta fuskanci babban ƙalubale a zaɓukan 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da aka gudanar a wancan lokacin. Siyasar ta kasance mai cike da ƙalubale saboda 'yan adawa da suka bazama a yaƙin neman zaɓe, wadda suka samu gagarumin kaso a zaɓukan majalisun ƙananan hukumomi da na dokokin ƙasar.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Dakarun Uganda sun sanar da kashe 'yan tawaye 242 na ƙungiyar 'yan tawayen CODECO a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, bayan harin da suka kai sansanin sojin Uganda da ke kan iyaka a gabashin ƙasar. Batun da ƙungiyar ta musanta. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Mai magana da yawun rundunar sojin Uganda Chris Magezi ya ce ɗaruruwan 'yan tawayen CODECO ne suka kai wa dakarun hari a ƙauyen Fataki na yankin Utiri tsakanin ranar Laraba da Alhamis. A martanin da dakarun na Uganda suka mayar ne kuma suka kashe 'yan tawaye 31 a harin farko, inda a rana ta biyu suka kashe kimanin 211, yayin da su ma suka rasa soji guda baya ga huɗu da suka jikkata. To sai dai mai magana da yawun ƙungiyar CODECO Basa Zuffa Gason a ƙarshen mako ya musanta bayanan dakarun Uganda, inda ya ce sun rasa mayaka biyu ne kawai. Ko da yake wata majiya daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa 'yan tawaye 70 da dakarun Uganda 12 ne suka mutu a hararen. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Angola ta sanar da shirin ficewa daga shiga tsakanin da take a rikici tsakanin mayaƙan M23 da kuma dakarun Congo a gabashin ƙasar wanda ya ci ya cinyewa.
Yau 24 ga watan Maris, a shekara ɗaya kenan cir da Basiru Diomaye Faye ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Senegal da aka gudanar, bayan da ya samu kashi 40 watan 54 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen. Ayib Dafe shine babban sakataren jam'iyyar Pastef wanda ta tsayar da Diomaye Faye takara, bayan da wasu daga cikin nasarorin da shugaban ya samu, musamman ma a fagen yaƙi da rashawa a cikin watan shekara guda, ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da ya samu kenan.
La bonne gouvernance et la lutte contre la corruption comme une priorité de sa politique en transmettant une lettre aux fonctionnaires du pays pour les exhorter à la ponctualité, au respect du bien public, à l'efficacité et au respect de la hiérarchie, donc des textes qui gouvernent le service public.
Abu na farko shine gudanar da kyakkyawan jagoranci kamar yadda ya ɗauki alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓensa shugaba Bashir Diomaye Faye shine samar da kyakkyawan jagoranci da kuma yaƙi da rashawa a matsayin muhimman abubuwa. Wannan ne ya sa tun zuwansa karagar mulki ya rubuta wasiƙa don sanar da manyan jami'an gwamnati wajabcin da ke kansu na tabbatar da sun riƙe gaskiya da zuwa wurin aiki a kan lokaci da kuma mutunta na gaba a wurin aiki.
Donc sur ce plan-là également, il a eu à organiser des assises de la justice sur la modernisation et la réforme de la justice au Sénégal. Et par ailleurs, il a eu aussi à publier tous les rapports des corps de contrôle qui étaient transmis à son prédécesseur depuis près d'une dizaine d'années et qui n'étaient pas publiés, contrairement aux textes qui les encadrent.
Wani abu kuwa shine shirya babban taro na ƙasa wanda a lokacinsa aka tattauna dangane da yadda za a inganta tsarin shari'a da kuma samar da yarda tsakanin shari'a da kuma al'ummar ƙasar Senegal.
Il a eu également à faire un audit sur la gestion des finances publiques de son prédécesseur, notamment la période entre 2019 et 2020, à la hiérarchie, donc et des textes qui gouvernent le service public.
Daga nan kuma shugaban ya bayar da umarnin wallafa sakamakon dukkanin wani bincike da aka gudanar dangane da abubuwan da suka wakana a ƙasar cikin shekaru 10. Sai kuma wani bincike dangane da yadda aka tafiyar da dukiyar ƙasar ƙarƙashin jagorancin wanda ya gabace shi daga 2019 zuwa 2024, inda aka gano cewa Senegal ta yi asarar abin da ya kai kaso 12 na dukiyar da ya kamata a ce ta shiga baitulmali.
Donc sur ce plan-là également, il a eu à des textes qui organiser des assises de la justice sur, et c'est cette audit qui a permis de révéler une situation très peu reluisante de nos comptes publics avec un déficit à 12% du PIB.
Ayib Dafi kenan, sakataren jam'iyyar mai mulkin Senegal. To har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. A ƙoƙarin ganin an cimma nasarar dakatar da yaƙin Ukraine, jami'an Amurka da na Rasha sun gana yau Litinin a birnin Riyadh na Saudiya, kwana guda bayan makamanciyar tattaunawar da aka yi tsakanin jami'an na Amurka da na Ukraine jiya Lahadi a dai ƙasar ta Saudiya. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Duk da cewar wakilan Amurka da na Ukraine sun bayyana kwarin gwiwa akan samun nasarar kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a nan kusa, jami'an Rasha sun ce ya yi wuri a yi wannan hasashe, la'akari da cewar akwai batutuwa masu tsauri da ba a fara tattaunawa a kai ba, waɗanda kuma za a fuskanci tsaiko kafin cimma maslaha a kansu. A halin yanzu dai wakilan dukkanin ɓangarorin biyu na nazari akan yiwuwar maido da yarjejeniyar nan ta Black Sea, wadda ta shafe shekara guda tana aiki bayan kullata a shekarar 2022, wadda ta bayar da damar jigilar kayayyakin abinci, musamman dangin hatsi, daga tashoshin ruwan Ukraine zuwa sassan duniya. Yayin ƙarin bayani a kan batun, kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce shugaba Donald Trump ne ya bayar da shawarar farfado da yarjejeniyar jigilar hatsin. Shugaba Putin kuma ya amince da tayin.
To daga Saudiya sai kuma Turkiya. Jam'iyyar CHP ta sanar da Ekrem Imamoglu kenan a matsayin ɗan takara da zai tsaya mata a babban zaɓen shekarar 2028 don neman kujerar shugabancin ƙasar, wanda ke nuna cewa zai kara da shugaba Recep Tayyip Erdogan. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Jam'iyyar ta Republican People's Party ko kuma CHP ita ke matsayin babbar abokiyar adawar jam'iyyar shugaba Recep Tayyip Erdogan a zaɓen da ke tafa nan da shekaru 3 masu zuwa, lura da ɗimbin magoya bayan da take da ita ba kaɗai a tsakar birnin nasan Tambo ba. A jawabin kakakin jam'iyyar ga manema labarai, ya ce zaɓen fidda gwani da jam'iyyar ta gudanar a jiya Lahadi ta bayyana Ekrem Imamoglu a matsayin wanda ya yi nasara, lamarin da ke nuna cewa shi zai mata takara a zaɓen 2028. Wannan na zuwa a daidai lokacin da mahukuntan Turkiyya ke ci gaba da tsare Imamoglu don bayan kamen shi a makon jiya, yayin da kotu ta yi umarnin ci gaba da tsare shi don fuskantar tuhuma kan zargin rashawa da kuma taimakawa ayyukan ta'addanci. Kamen na Imamoglu, wanda shi ne magajin garin birnin Santambo, ya haddasa ya matsi a cikin ƙasar ta yadda ake ci gaba da kamen tarin magoya bayansa, inda alkalaman ma'aikatar cikin gida ke cewa yanzu haka an kame mutanen da yawansu ya kai 1,133, ciki har da 'yan jarida 10.
A yau Litinin Iran ta ce a shirye take domin fara tattaunawa ta kai tsaye da Amurka akan makamashin nukiliya, bayan da shugaba Donald Trump ya buƙaci a fara wani sabon tattaunawa don cimma yarjejeniyar nukiliyar. Ministan harkokin waje Abbas Araghchi, wanda ya bayyana haka, ya ce ƙofa a buɗe take, yana mai watsi da bayanan da ke cewa babu wata tattaunawa ta kai tsaye har sai Amurka ta sauya matsayinta akan jamhuriyar musuluncin. Araghchi ya jaddada cewa Iran ba za ta yi wannan tattaunawa a cikin barazana ba. Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya ayyana zaɓen gaggawa a ƙasar a ranar 28 ga watan Fabrairu, inda yake cewa yana neman cikakken goyon bayan al'umma domin tunkarar barazanar shugaban Amurka Donald Trump.
To madalla, yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridu ga Hauwa Halliru Gwangwazo ta iso. Barka da zuwa, Hauwa.
To Michael Kuduson, barka da aiki.
To barka
Jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya ta rawaito labarin da ke cewa gwamnonin jam'iyyar PDP a ƙasar sun shigar da kara kotun koli inda suke adawa da matakin shugaban ƙasar Bola Tinubu na kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
Na'am.
To gwamnonin PDP da suka ƙunshi na Bauchi, Adamawa, Bayelsa, Enugu, Osun, Plateau da kuma Zamfara sun bayyana cewa Tinubu ba shi da damar sauke zababben gwamnan da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisu daga mukamansu. Gwamnonin sun kuma caccaki matakin majalisar dokokin ƙasar na amincewa da kafa dokar, inda suka ce yin amfani da saƙon murya wato voice note wajen jin ra'ayoyin 'yan majalisun kan wato dokar ya saba da kundin tsarin mulkin kasa. To ka san dai har yanzu dama batun yana da ci gaba da haifar da cece kuce daga bangarori da dama a sassan ƙasar.
Ai ba ɗan kankani ba, abubuwa da dama na faruwa wa'anda ma ba a ma san da su ba tukuna ya zuwa yanzu.
Sosai kuwa.
Na'am.
To ita kuma jaridar Punch da ake wallafa ta ita ma a Najeriya ta wallafa labarin da ke cewa hukumar kula da yanayi ta ƙasar NIMET da kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA za su yi haɗin gwiwa domin yaƙar matsalolin da sauyin yanayi ke haifarwa a ƙasar. To sun bayyana haka ne yayin taron da aka gudanar a ƙarshen mako na ranar harsashen yanayi ta duniya wanda ake gudanarwa a jiya Lahadi kenan.
Na'am.
To hukumomin biyu sun bayyana shirinsu na aiki tare domin daƙile matsalar da tuni aka fara ganin alamomi. Kasan dai cewa dama sauyin yanayi na haifar da matsaloli da dama a ƙasar.
Ai ba ɗan kankani ba.
To ita kuma jaridar Arab News da ake wallafa ta a ƙasar Saudiya ta wallafa labarin da ke cewa wato a ƙoƙarin ganin an cimma nasarar dakatar da yaƙin Ukraine, kasan jami'an Amurka da na Rasha sun gana yau Litinin a birnin Riyadh na Saudiya, kwana guda bayan an yi wannan makamanciyar tattaunawar da aka yi tsakanin Amurka da kuma Ukraine a jiya Lahadi kenan.
Da Ukraine ɗin.
To duk da cewa wakilan na Amurka da na Ukraine sun bayyana kwarin gwiwa kan samun nasarar kulle yarjejeniyar tsagaita wutar a nan kusa, jami'an Rasha sun ce ya yi wuri a yi wannan hasashe, la'akari da cewar akwai batutuwa masu tsauri da ba a fara tattaunawa a kai ba, waɗanda kuma za su fuskanci tsaiko kafin cimma maslaha a kansu.
Sosai kuwa.
Kuma kasan ana wannan tattaunawa ne yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare.
Na'am, ai babu wanda ya ajiye makami. Na'am.
Sosai kuwa. To jaridar Ghanaian Times da ake wallafa ta a ƙasar Ghana ta rawaito labarin da ke cewa shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya gargaɗi 'yan ƙasar kan yin girki a cikin kasuwa, yana mai cewa amfani da tukunyar gas a cikin kasuwa na daga cikin abubuwan da ke haddasa gobara.
To mun gode ƙwarai da gaske, Hauwa.
To madalla.
To madalla, a harka na rayuwa yawancin mutane sukan dogara da ƙwararrun masu aikin hannu wajen sayan kayan aiki da tabbatar da ingancinsu. To sai dai a wasu lokuta masu sana'ar hannu na ƙoƙarin azurta kansu ta hanyar kashe mu raba ko yin rubda ciki kan ragowar kayan aikin da suka siyo. Wakilinmu na birnin Yola, Ahmad Alhassan, ya duba mana wannan matsalar kamar yadda za a ji a rahotonsa.
A ƙasashe irin Najeriya, ana danƙa ragamar ayyuka ga ɗaiɗaikun mutane maimakon kamfanoni, sai dai ko baya ga biyan su hakkokinsu, suna ƙoƙarin karkata baki domin zubar da yawu ta gefen da suke buƙata. Abubakar Maiha kafinta ne, ya ce ita wannan rara ce da suke kira da camama.
Price da ka ba ma kwastoman ka, kai idan ka zo kamfani za su iya rage ma ko ₦20 ko 30, wannan ma camama ne. Na biyu kuma, za ka iya yin supplying kamar mita 100 ko 200. Idan ka je site, ka je ka yi aiki, kayan yakan iya ragewa. Muna iya ɗaukan shi a madadin camaman mu.
Shi camama mai aiki ya sani?
Wani mai aikin ya sani, wani kuma mai aikin bai sani ba.
Kai tsaye, eh ko a'a?
A'a.
Wasu masu aikin hannun suke sanya mutane sauya wani abu da sunan ya mutu, amma daga bisani su sayar da wannan abun ga mabukaci. Nan garejin wani bakaniki ne da ke shirin cefanar da wani abu da ya cire jikin wata mota bayan ya tabbatar wa wancan mai mota abun ya mutu.
Wannan spring ɗin ne ya ɓalle na wannan ƙafan, ka ji ƙaran shi ba? Shi ne damuwa.
To abokina, ya za a samu spring din yanzu?
Eh, akwai a shagon Inyamurai masu sai da kayan motoci na 7,000, 8,500, 7,500. Amma in kana so, ni ina da wani mai ɗan dama dama mai kyau wanda muka cire a jikin wani mota. Za mu iya bar maka shi ko 5,000.
Ganin irin wannan amfani da ƙwarewa wajen yin zamba cikin aminci ya sa Anas Dauda ya ce shi kam ya miƙa wuya.
Sanin da na yi wa masu aikin hannu a yanzu, idan wai har kace zaka nuna wa mutum takura ko kuma rashin yadda, nan ne zaka sha mamaki.
Saboda idan dai wai har ka ce baka yarda da shi ba ne, wurin ka je ka sayi kaya da shi da masu sayar da kayan bakin su ɗaya. Still kuma idan ma baka tafi da su din ba, duk kayan da ka so ka kawo, idan aka ce ma zai isa fan ka kawo, wala ba zai isa ba. Kwanciyan hankalinka shine ka bi su a yanda suke so. Watakila ma idan mutum ya ga ka sake masa hannu, watakila shine zai iya dan tausaya ma, ya ji tsoron Allah, ya dan yi maka abun dan daidai daidai, ko da dai za a zalunce ka, zaluncin ba zai yi yawa ba.
Ko waɗanne irin matakai ya kamata mutane su ɗauka domin toshe rariyar da masu aikin hannu ke tsiyaye kuɗaɗensu? Malam Umar Ahmad ya ce.
To wani lokaci za ka kai masa gyara, to nakan maybe follow come ne na wannan abun, to amma ya ce maka a'a, ya kamata a canza, kuma maybe naka ɗin gyaran bai kai kara taka ba, za a iya ta taɓa shi ya tashi, amma ya ce ma ka canza tunda ya ga nakan nan follow come ne, sai je siyo maka na kasuwa. Wato a lallai idan ana so a magance wannan lamari, dole ne sai mutum ya zama ƙwararre akan duk wani harka, kuma kaga hakan nan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa magancewa yana da matuƙar wahala.
Duk da cewa wannan ɗabi'a ba ta bayyana sosai ba, amma illarta yana da yawa, ganin yadda lamarin ya fara fantsama har wasu sassan. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To a yayin da ƙungiyar ECOWAS ke cika shekaru 50 a watan Mayu mai zuwa, mun shirya muku rahotanni da hirarraki daban-daban dangane da gudunmuwar da ƙungiyar ta bayar a cikin waɗannan shekaru. Daga cikinsu akwai rawar da dakarun ECOMOG suka taka wajen magance rikice-rikice a ƙasashen Liberia da Saliyo. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya, ɗaya daga cikin sojojin da suka yi aikin samar da zaman lafiyar, kuma ga yadda tattaunawar su ta gudana.
To, Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙarƙashin rundunar ECOMOG a yankin Afirka ta Yamma. Gashi ECOWAS na cika shekaru 50 da kafuwa. Ko wane tsokaci za ka yi dangane da rawar da ECOWAS ta taka?
To, alhamdulillahi, wannan abubuwa da suka faru shekara 50 da ya wuce a shugabanninmu na ECOWAS da suka haɗa kai, suka jajirce, suka ga cewa dukkan waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka yi wannan ECOWAS ƙasashe ne wadda namu na Afirka ta Yamma. Kuma shugabanninmu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kamar Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma an samu zaman lafiya a Sierra Leone da kuma ita kanta Liberia da Salo da Liberia. A jajircewa ne na shugabanninmu a lokacin. A lokacin nan akwai gaskiya, akwai adalci, akwai damuwa da dukkan ƙasashe da suke cikin wannan ECOWAS. A dalili ko shine rawar da musamman Najeriya ta taka.
Ga 'yan bana bakwai da ba san irin gudunmawar da kuka bayar ba wajen tabbatar da tsaro a waɗancan ƙasashe, waɗanda suka kai ga rasa rayukan sojojin Najeriya da dama, ko me za ka ce musu a kai?
A duk yadda ka samu kanka da kuma aikin da aka baka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah bisa bil haƙƙi da gaskiya. Sannan kuma ka duba ƙasar. Shi kulliyomin aikin soja aiki ne na sacrifice, aiki ne wadda kake ba da rayuwarka da jin daɗinka da dukiyarka da kominka ma gaba ɗaya domin a zauna lafiya. Shi yasa yanzu irin abubuwan da suke faruwa a wayannan a ƙasashe da kuma ita kanta ECOWAS ɗin abun baƙin ciki ne, abun dole ne a duba, a kai zuciya nesa, a haɗa kai, a tafi dare.
Ka yi maganar shugabanci na gari a wancan lokaci. Ganin yadda ayyukan ta'addanci suka yi kamari a wasu ƙasashen ECOWAS yanzu haka, ana iya cewa babu shugabanci ne ko kuma rashin jajirtattun sojoji ne?
Akwai ishu na shugabanci. Dole ne a kulliyomin mu gaya kanmu gaskiya. Shugabanninmu na baya da suka shuɗe ba abin da suka sa a gaba illa kishin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da adalci da kuma cewa zamantakewa mai kyau. Amma yanzu saboda yanayi da inda muka samu kanmu, mutane mun watsar da waɗannan zamantakewa da sauransu. Yau ko irin matsalolin nan da muke samu na rashin tsaro, da mun haɗa kanmu da sauran ƙasashen nan da muke tare da su, ina tabbatar maka da cewa kowa in ya je ya kare wurinsa, ya riƙe bodarsa, ya riƙe jama'ansa, ya riƙe dazukan da muke da su, Aka haɗu aka tafi tare, ina tabbatar maka wa'annan abubuwa da muke da su a yanzu, to da za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske domin a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu a cikin wa'annan yankuna da muke da su.